Ranar Juma'a da ta wuce ne dai gwamnatin jihar Kano ta ɗauki wannan matakin na dakatar da waɗannan makarantu masu zaman kansu. A cewar gwamnatin ta Kano ta cikin sanarwar da ma'aikatar lafiya ta jihar ta fitar, waɗannan makarantu sun gaza wajen cika ƙa'idoji da aka shimfiɗa musu kafin su gudanar da ayyukansu. Sai dai wannan mataki bai zo wa wasu daga cikin al'ummar jihar ta Kano da mamaki ba, inda a ɓangare guda wasu ke zargin gwamnatin da gazawa wajen samar da isassun makarantun kula da harkokin lafiya waɗanda za su biya buƙatun al'ummar jihar.
To wannan lamari dai idan muka kalle shi ta fuskoki biyu, za mu ga ta wani ɓangaren abu ne mai kyau, ta wani ɓangaren kuma idan aka kalli cewa tabbas ba su cika ƙa'idoji ba kuma ba su da ƙwararrun malaman da za su dinga horas da ɗalibai a kan harkokin da suka shafi kiwon lafiya, to rufe waɗannan makarantu da dakatar da su abu ne mai kyau. Wani lokacin irin waɗannan abubuwa siyasa tana shigowa. Za ka ga maybe gwamnati ce take da wani interest na samun kuɗi ko na wani abu dai, sai ka ga duk da cewa da ƙa'idojin amma siyasa tana tasiri. Ko da suna da wani ƙa'idojin, akwai abin da bai kai ya kawo ba a cika shi, sai gwamnati duk ta ɗauki matakan dakatar da irin waɗannan makarantu.
Yawa muna goyon baya da wannan abu da gwamnati ta yi, wannan daidai ne. Allah ya ƙara ba da rinjaye.
Hakan daidai ne, to amma akwai wani a gefe guda kuma in ka kalli matsala, in ka kalli abun zai nuna maka cewar akwai matsalolin da za a iya samu, musamman yanayin yadda muke da wato tarin ɗalibai a jihar Kano. Soke wancan lasisi da gwamnati ta yi wataƙila zai iya haifar da wato a ci gaba da samun rashin guraben karatu musamman ga ɗalibai. Hakika ta gaskiya ni dai ina ganin wannan abun abu ne mai kyau, amma kuma ta gefe guda kuma gaskiya yana da matsala.
Malama Zainab Nasir babbar jami'a ce a wata ƙungiya da ke rajin yaƙi da cututtuka a jihar Kano mai suna Community Health and Research Initiative, ta ce gwamnatin Kano ta yi gaggawa wajen ɗaukar wannan mataki.
To gaskiya matakin kamar zan iya cewa ya yi tsauri. Duk da dai ta ba da dalilai na dalilan da take cewa kamar wasu ba su da lasisi, wasu kuma suna yin wasu kwasa-kwasai waɗanda ba a yarda da su ba, wanda dalilai ne waɗanda, amma kuma ya kamata a ce ya za a yi a ce makarantu masu yawa haka duk suna da rashin lasisin da kuma waɗannan kwasa-kwasan da ba a yarda da su ba, amma aka ba su suka ci gaba da gudana, sai yanzu a lokaci ɗaya kuma a zo a ce an dakatar da su. To gaskiya wannan hukuncin kamar ya yi tsauri da yawa, kuma ya kamata a ce gwamnatin jihar Kano kafin ma ta aiwatar da wannan hukunci ya zama ba wai dakatarwa za ta yi a lokaci ɗaya ba. Matakai ya kamata ta bi masu tsari na gyara wanda za ta gyara abin.
Jihar Kano dai kamar sauran jihohin Najeriya tana fama da ƙarancin jami'an lafiya a asibitoci, wanda masu lura da al'amuran yau da kullum ke ganin hakan ɗaya ne daga cikin dalilan da ke ƙara ƙyanƙyashe irin waɗannan makarantu masu zaman kansu. Abdullahi Isa, Gaskiya TV Plus daga Kano, Najeriya.